Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana, sashin Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkamu da wannan lokaci da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za a ji cewa Amurka ta kai wani sabon hari Iran da ta kira a matsayin na kare kai daidai lokacin da wakilan Iran ɗin suka isa Qatar domin tattaunawar sulhu. A Najeriya, sarkin musulmi ne ya nesanta kansa da zanga-zangar da aka gani a fadarsa wadda ke neman a kawar da gwamnatin shugaba Tinubu. Hukumomi a ƙasar Ghana sun cafke mutum 74 da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi a kusa da iyakar ƙasar da Burkina Faso. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya ta ce ta kai hari kudancin Iran da kuma kan wasu jiragen ruwan ƙasar da ke da nakiyoyi a ƙarƙashin teku, daidai lokacin da wakilan Iran ɗin suka isa Doha na ƙasar Qatar domin ci gaba da tattaunawar yadda za a warware rikicin su. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A cikin wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar Tim Hodgson ya fitar a daren jiya, ya ce sun kai harin ne domin kare barazanar da sojojinsu ke fuskanta daga wajen Iran. Ya ce duk da cewa baya da cikakken bayanin inda aka kai hare-haren, amma dai ya san cewa sun farmaki wata cibiyar harba makamai masu linzami ta Iran da kuma wasu jiragen ruwan yaƙin ta. To sai dai duk da wannan hari da aka kai wa Iran, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce akwai yiwuwar cimma matsayar kawo ƙarshen rikicinsa a yau Talata. A yayin zantawarsa da manema labarai a India inda yake gudanar da ziyarar aiki, ya ce shugaba Trump ya bayyana aniyarsa ta ƙulla yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin, don haka a yanzu zaɓi ya rage gare shi. Rubio ya kuma ce za a buɗe mashigar Hormuz ta kowane hali domin ci gaba da rufe mashigar da Iran ta ya saɓa wa ƙa'ida kuma abu ne da ba za a lamunta ba. Ana dai ganin wannan hari da Amurka ta kai wa Iran na barazana ga yarjejeniyar tsagaita wuta da suka cimma a ranar 8 ga watan Afrilun da ya gabata, a daidai kuma lokacin da ake ƙoƙarin cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen rikicin da ya shafi tattalin arzikin duniya, musamman ta fannin makamashi.
Rahotanni na cewa aƙalla mutum biyar ne suka rasa rayukansu sakamakon har-haren da Rasha ta kai yankunan gabashin Ukraine, kuma baya gabashin ƙasar Rasha ta tsananta kai har-hare ta hanyar amfani da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a wasu birane kamar Kiev da Kharkiv. To har yanzu dai muna gabatun na Iran, inda wata tawagar jami'an Iran ta isa birnin Doha a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin da ake yi don kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya a diplomasiyance. Tawagar ƙarƙashin jagorancin Muhammad Bagir ta ƙunshi ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi da gwamnan babban bankin ƙasar Abdul Nasir Hemati. Kumisa ake tattaunawa a Qatar a wannan karan maimakon Pakistan? Dr. Abdullahi Adamu, masanin siyasar duniya da ke bibiyar nazarin Gabas ta Tsakiya a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ya mana tsokaci a kai.
Yato wannan abin da ya sa aka ɗauki wato Doha a matsayin mai shiga tsakani shine na farko, tuntuni ita dama ta bayyana kanta a matsayin wato mai shiga tsakani a tun kafin ma a zo wannan mataki. Ganin cewa tuntuni in ka kula akwai wato shiga tsakani da ta dinga yi a tsakanin wato Hezbollah da Isra'ila da ma ƙasar Amurka. Sannan na biyu kuma shine akwai tsohuwar wato alaƙa tsakanin ƙasar Qatar da ƙasar Iran, musamman akan abin da ya shafi to iskan gas, wanda wannan yasa wannan yana cikin hujja shi ma. Sannan na uku, in ka kalla to abin da ya shafi agreement na ko kuma yarjejeniya na tsaro a tsakanin wannan a ƙasashe na Khalij, in ka kalla akwai bambanci tsakanin su. Kowane ƙasa akwai irin agreement ko kuma ce akwai phases na agreement da suka yi tsakanin su. To na ƙasar Qatar zan ce maka ya sha bamban. Wannan yasa ita ƙasar Iran ta zama mai sassaucin ra'ayi a dangane da abin da ya shafi wato al'amarin Doha.
Dr. Abdullahi Adamu, masanin siyasar duniya daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ɗaruruwan fursunoni ne suka karɓe ikon wani sashe na gidan yarin Barinas da ke yammacin ƙasar Venezuela. Fursunonin sun tayar da wannan babban bore ne domin nuna fushinsu sakamakon zargin mummunar azabtarwa, duka da kuma cin zarafi da suke fuskanta ƙarƙashin sabon daraktan gidan yarin Elvis Guerrero. Fursunoni kusan 1,200 maza da mata fiye da 100 sun shiga yajin aiki tare da mamaye saman rukunonin ginin gidan yarin. Babban dalilin wannan bore shine neman a gaggauta korar daraktan gidan yarin saboda zargin bada umarnin cin zarafi. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. A Najeriya, Majalisar Mai Alfarma Sarkin Musulmi ta karyata jita-jitar da ake yadawa a wani hoton bidiyo na shafukan sada zumunta inda ake cewa an gudanar da zanga-zangar kyamar shugaba Bola Tinubu a gaban fadar Sarkin Musulmi da ke Sokoto. Majalisar Sarkin Musulmin ta ce batun zanga-zangar kirkirarsa aka yi ta hanyar amfani da wani tsohon bidiyo da aka naɗa shekaru kusan 5 da suka gabata.